Yarena Addinina, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Suhaib ya nufi gidan Rabi'u, ya ci sa'a kuwa ya same shi, dama bai yi aure ba. Kai tsaye ya shiga gidan. Rabi'u ya yi murna da ganin Suhaib, musamman da ya ce masa kwana ya zo taya shi. Sun daɗe suna hira, sannan suka gangaro hirar dalilin da ya kawo shi. Suhaib ya zayyana masa labari kakaf. Rabi'u ya yi masa faɗin bai kyauta ba. Don me zai bar aikinsa ya tafi? Dole hankalinsu ya tashi ai. Yanzu meye abin yi? Rabi'u ya tambaye shi. Suhaib ya ce, ba zan koma gidanmu ba sai na samu aiki. Saboda haka gobe da sassafe zan bar garin nan, duk inda aiki yake zan je in samu. Rabi'u ya ba wa Suhaib shawara ya zo su je gidan gobe ya taya shi ba wa iyayen shi haƙuri. Tunda suna da hanya za su iya samar masa wani aikin. Suhaib ya ce wa Rabi'u ya manta da zancen ba wa iyayensu haƙuri, domin ba za su saurare su ba. Shi dai zai ƙara gaba neman aiki. Daga ƙarshe Rabi'u ya ba wa Suhaib shawarar ya je Lagos wajen abokin Baba, wato MD na Port Authority, ya duba ya ga ko akwai yadda za a yi a saka sunansa a cikin waɗanda suka yi interview, saboda akwai sanayya zai taimaka. Suhaib ya yarda da shawarar Rabi'u. Ya yarda goben zai shirya ya tafi Lagos. Washegari da sassafe Suhaib ya shirya. Bayan sun karya na kumallo, sai ya yi wa Rabi'u sallama. Rabi'u ya yi masa fatan alheri da fatan Allah ya kiyaye hanya. Suhaib ya kama hanyar Lagos, tafiya yake ba ji ba gani. Ya isa cikin dare, sai ya wuce ma'aikatar NPA. A cikin motarsa ya kwana. Da gari ya waye, ya shiga masallacin kusa da nan ya yi sallah. Da ma'aikata suka fara zuwa wajen aiki, sannan ya yi ƙoƙari aka yi masa iso wajen manaja. Duk da sanin da manaja ya yi wa Suhaib, sai da ya sake tambayarsa, daga ina? Suhaib ya gyara zama ya yi masa bayani. Manaja ya ɓata rai ya ce, na gane ka ai, me ke tafe da kai? Ai ka san mun gama tace waɗanda za mu ɗauka ko? In fact, na kira babanka lokacin da za a yi tantancewa, sai ya nuna min cewar bai gan ka ba. Tun yana ɓoye min har ya faɗa min gaskiya cewar an rasa inda ka tafi, ba ka son aiki. Suhaib ya hau soshe-soshe ya ce, ranka ya daɗe, na san na yi kuskure. I'm sorry, ran iyayena ya ɓaci har sun ce in bar musu gida. Sun ce in je in nemo aiki da kaina. Don Allah ka taimaka min, ranka ya daɗe. Manaja ya yi sauri ya ce, actually, na yi iya ƙoƙarina in baka aiki, kai ne ka ƙi. Yanzu ba yadda zan yi maka, ka yi haƙuri. Suhaib ya riƙe kai ya yi shiru. Manaja ya ci gaba da cewa, na ga alama a gajiye kake, bari in sa direba na ya kai ka gidana ka huta. Suhaib ya ce, na gode Baba, kamar yadda ka san a gajiye nake, na yini na kusa kwana ina tafiya. Bayan Suhaib da direba sun tafi gida, manaja ya kira Baba na Kano yake shaida masa ga Suhaib ya zo. Ya zayyana masa duk yadda suka yi. Aiki dai babu, sun gama ɗauka. Baba na Kano ya roƙi manaja ya taimaka ya ajiye Suhaib a gidansa, tunda akwai wajen ajiye baƙi. Ko Allah zai jeho wani aikin daga wani ɓangaren. Manaja yana ganin mutuncin Baba na Kano, ba zai iya ƙin yi masa duk abin da ya tambaye shi ba. Ya amsa da ba damuwa, za a binciko insha Allah, ko a wani ɓangare ne. Suhaib yana zaune a gidan manaja har na tsawon wata 2. Babu abin da yake yi sai kwanciya. Babu aiki, babu alamarsa. Sai dai Suhaib yana taimakawa manaja akan harkokinsa. Yana aikensa wurare, kuma ya je ya aiwatar masa da duk abin da ya sa shi. Babu kuskure. Idan harkar kuɗi ne kuwa, babu munafunci, ko kwabo ba zai ɗauka ba.
Da gangan manaja yake hana Suhaib kuɗin kashewa, kuma ya san ba shi da kuɗi. Yana son gwada hankalinsa ko zai ci duk wannan wahalar da nake yi masa bai biya ni ba, ko kuwa zai rinƙa rage kuɗin da yake aikensa. Sai ya ga Suhaib ba haka yake ba, kuma bai damu ba. Don haka manaja ya yarda da Suhaib, ya ƙudiri niyyar nema masa aiki ko a wane waje ne. Amma a hirar da suke da Suhaib ya bugi cikinsa, ya ji ra'ayinsa game da aiki. Suhaib ya nuna ba ya son aiki kwata-kwata, saboda a faɗarsa yana da matsalar da ta damu zuciyarsa. Ba ya so ya fara aiki ya je ya zauna a ofis yana tunani ya kasa aikin yadda ya kamata. Da dai zai samu jari ya yi business ko kwangila, da ya fi so. Duk da manaja bai gane damuwar da Suhaib yake ciki ba, amma ya ƙudura a ransa zai yi wa Suhaib yadda yake so. Zai ba shi kwangila da kuma kuɗin da zai yi kwangilar, tunda ba shi da su. Suhaib na zaune a ɓangaren da aka sauke shi a gidan manaja. Shi kaɗai yana tunanin abar ƙaunarsa kamar yadda ya saba, wato Iman. Ya ji wayar da ke ajiye a gefen gadonsa ta yi ruri. Ya ɗauka da sauri. Manaja ne yake magana ya ce da Suhaib ya zo ofis ya same shi. Suhaib bai ɓata lokaci mai yawa ba, ya je ya same shi a ofis. Manaja ya miƙa masa takardun wata kwangila mai tsoka ya ce, "Ga wannan taka ce." Suhaib ya hau dogon tunani. Ni da ba ni da ko sisi, ya zan yi in yi kwangilar miliyoyi? Manaja ya ba shi amsar tunaninsa. Mu za mu ranta maka kuɗi ka yi, sannan mu biya ka a kan lokaci. Tsarki ya tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, Suhaib ya faɗa, yayin da ya sulale ya zauna don murna da mamaki. Lallai wannan shi ne arziki a dare ɗaya. Allah mai azurta duk wanda yake so a duk lokacin da ya so. A cikin shekara ɗaya, Allah ya azurta Suhaib fiye da tunanin mai karatu. Kwangilolin da ya yi ta yi wa Port Authority ake biyan shi a kan lokaci, ya samu maƙudan miliyoyi. A shekara ya kama haɗaɗɗen gidan haya a unguwar manya, wanda kuɗin hayar ma kaɗai zai iya siyan wani gidan, kafin ya samu a hankali ya binciko inda zai sayi fili ya gina gida irin wanda yake so, a garin da yake so, da unguwar da yake so. A lokacin, Suhaib ya canza mota ƙirar zamani, wacce ake tsakiyar yayinta a lokacin. Nan fa Suhaib ya ga ikon Allah da abin da ya fi ƙarfin idonsa, wato cincirindon 'yan mata da suke son sa, shi kuwa ba sa burge shi ko ɗaya ba ya son su. Soyayya ba ta gabansa, har yau har gobe Iman ce a zuciyarsa. Ya haɗo tara ta arziki, ya zo ya gaishe da iyayensa a Kano ya sauka. 'Yan gidan sun sha mamakin yadda Suhaib ya zama a shekara guda. Duk da bai yi ƙiba ba, amma ya yi fari. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin daula, ni'ima da wadata. 'Yan gidan gaba ɗaya sun yi farin ciki da zuwan Suhaib, saboda sun daɗe ba su gan shi ba. Yana musu gizo kamar ba shi ba. Gara Baba na Kano. Baba na Doko da Najib sun je Lagos sun gan shi kwanakin baya. Amma Mama, Gwaggo, Naja'atu da Zubaida shekara guda cir kenan ba su gan shi ba. Shi ma farin cikinsa ba ya misaltuwa. Don haka ne ma ya sakar wa ƙannensa fuska ya daina yi musu mazurai. Har a kwano ɗaya suke cin abinci shi da Naja'atu da Zubaida. Bayan zama a kan kujera ɗaya ana wasa da dariya. Har yana tsokanar su wai ina samarinsu. Bayan manya-manyan leshina da ya siyo musu. Mamaki ya ishi Zubaida da Naja'atu ganin yadda Suhaib ya sauko warwas. Kwanan Suhaib 2 a Kano, sannan ya shirya ya ce zai je Doko ya kwana 2. Najib ya so su je tare, amma shi yanayin aikinsa na banki ke hana shi sukuni. Wata rana har Asabar da Lahadi ma sai sun je banki. Suhaib cikin damtsetsiyar motarsa ya isa ƙofar gidansu na Doko. Tuni kafin ya fito daga mota Matuƙar mamaki ya rufe shi a lokacin da ya yi ido biyu da motar Zubaida a ƙofar gidansu. Yana fitowa direban gidan su Zubaida ya taso da sauri. Ya zo ya karɓi jakar hannun Suhaib, gami da yi masa sannu da zuwa. Cikin fara'a Suhaib ya tambaye shi, "Malam Dauda, yaushe ka zo? Ba ɗazu-ɗazun nan na ganka a zaune a ƙofar gida ba a Kano?" Malam Dauda ya yi dariya ya ce, "Ranka ya daɗe, ai kana fitowa mu ma muka fito, muna bin ka a baya. Sai ka yi hanyar cikin gari, mu kuma muka zarto nan. Isowarmu kenan, Allah ya ja zamaninka." Suhaib ya ce, "Kai da wa kuka zo?" Malam Dauda ya ce, "Ai Hajiya Zubaida na kawo. Ai da niyyar makaranta zan kai ta muka fito, sai kawai ta ce in kawo ta nan. Ta fasa zuwa makarantar." Suhaib ya yi shiru, mamaki ya rufe shi. Ya yi minti 5 bai motsa ba. Ya ƙura wa ƙofar gidansu ido kawai, yana tunani yana tambayar zuciyarsa. Shin me Zubaida ta zo yi Doko da rana tsaka, ba tare da ta faɗa wa kowa ba? Kada fa a ce zance ne ta zo yi. Son da take yi min ba ta haƙura ba. Malam Dauda ya katse masa tunani ya ce, "Ranka ya daɗe, a shigar da jakar nan ciki?" Suhaib ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ka kai ciki, ka ce musu zan je in gaishe da Hajja kakata, zan dawo yanzu." Malam Dauda ya amsa ya nufi cikin gida. Abokan Suhaib, 'yan uwa da yaran unguwa suka zo suka kewaye shi suna kwasar gaisuwa, gami da taya shi murnar sayar wannan dalleliyar mota. Sun cika da mamakin ganin yadda Suhaib ya zama gagarumin mai arziki a shekara guda, tare da sha'awar dama su ne Suhaib, ganin yadda ya yi kyau yana ƙyalli shi da kayan jikinsa. Suhaib baya ƙyamar su, baya ɗaga musu kai ko don saboda ya yi kuɗi. Kamar yadda suke da, haka suke hira suna musabaha. Kowannensu da irin nasa koke-koken da suke kawo wa Suhaib. Wannan ya ce matarsa ta haihu ba shi da ragon suna, wancan ya ce gidansa ya burma, katanga ta dare, waɗansu ba su da na cefane, ga iyali ga yara ƙanana. Suhaib ya amsa masu da cewa da izinin Allah zai taimaka, amma ba yanzu ba, su dawo gobe tunda yana gari har kwanaki 3. Da yawa suka shige motarsa wai za su raka shi inda zai je. Suka ɗunguma suka nufi gidan Hajja. "O, 'yar Hajja, ke har yanzu babu ci gaba a tattare da ke? Balle ki waye, kina nan jiya yau." Suhaib ya faɗa tun kafin ya fito daga mota. Yana fitowa daga cikin motarsa, ita kuma tana ƙofar gida tana suyar wainar fulawa ta sayarwa. 'Yar Hajja ta buɗe baki tana kallon motar da mai motar, don bata gane shi ba har yanzu. Ta zabura ta tashi da sauri ta ce, "La, Babangida, kai ne? Haka ka zama? Kuɗi ka yi?" Suhaib ya tuntsire da dariya ya ce, "Ni fa na san kullum a rana sai kin ambaci kuɗi ya fi sau 100, saboda tsabar son kuɗinki." Ta zura cikin gida da gudu, ta shaida wa kakarta cewa ga Babangida ya zo. Suka yo waje su duka. Hajja ta yi murna da ganin jikanta har da kukan daɗi. Suhaib ya jawo hannun kakarsa suka shiga gida. 'Yar Hajja kuwa jikinta na rawa ta je ta kashe wutar wainar. Ta sa yara suka taya ta ta shigo da kayan cikin gida. Ta fasa wainar tunda ta ga Babangida, dole zai ba ta kuɗi. Bayan sun gaggaisa, Hajja ta yi masa faɗa bai kamata ba ya tafi Lagos ya shekara guda cir bai zo gida ba ganin iyayensa da 'yan uwansa, musamman ita tsohuwa wacce ake saka mata ran mutuwa yau ko gobe. Ta ba shi shawara ya rage fushi da zuciya da zafin rai irin nasa, ya yi haƙuri da rayuwar duniya. An bani labarin duk yadda aka yi babanka ya kore ka. Amma tunda baban naka ya yi nadama, ya je har Lagos ɗin ya ce ka zo gida, ai sai ka zo. A nan mahaifiyarka take zuwa ta zauna. Ita kuka ni kuka. Tana cewa ita Lagos ɗin za ta bi ka idan shekara ta cika ba ka zo ba. Suhaib ya amsa laifinsa.
Kuma ya yi mata alƙawarin zai yi amfani da shawarar da ta ba shi. Albishir na farko da ya fara faɗa wa Hajja shi ne, ta shirya da ita da 'yar Hajja da su za a yi aikin hajji bana in Allah ya so. Kuma idan 'yar Hajja ta sami miji a yi masa magana, ko tsinke kada wani ya saya, shi zai yi komai na auren. Sannan kafin su dawo daga hajji zai sa a rushe wannan gidan nata na ƙasa a mayar da shi na siminti. 'Yar Hajja ta daka tsalle ta dira tana murna. Hajja kuwa sai ta rushe da kuka tana godiya. Nan dai Suhaib ya fito ya bar su sun rikice, kamar za su suma saboda murna. Da ƙyar ya samu ya lallashi ɗimbin jama'ar da suke jiransa a ƙofar gida. Sun kewaye motarsa. Ya ba su haƙuri a kan yanzu ya shigo garin, amma su same shi da daddare a gida. Ya shiga mota ya nufi gidansu. Ya iske babu motar Zubaida a ƙofar gidan. Babu Malam Dauda. Da alamar sun tafi. Ya yi sallama ya shiga gidansu, ya iske mahaifiyarsa a tsaye a tsakar gida. Ta yafa gyale. Mahaifinsa kuwa a zaune a kan kujera. Suhaib ya tambaya, "Gwaggo, unguwa za ki je ne?" Ta harare shi ta ce, "Unguwar wace iri? An ce min ka zo tun ɗazu, ka aiko da jakarka ban gan ka ba. Na leƙa ƙofar gida aka ce min ka sake shiga mota ka tafi. Shi ne zan fita in tambaya ina aka ga ka nufa. Babangida, me yasa kake yin haka ne? Ka shekara cir ban gan ka ba, sannan ka zo garin amma ka sake tafiyarka?" Suhaib ya ce, "Malam Dauda bai faɗa muku ba? Na ce ya ce muku, na tafi gaishe da Hajja." Mahaifin Suhaib ya ce, "Kin gani ai, na faɗa miki yaran yanzu ba su damu da iyayensu ba. Iyayen ne suka fi damuwa da su." Gwaggo ta ce, "A'a, Babangida ba haka yake ba. Ɓacin rai ne ya sa shi yin hakan. Amma da haka kawai ne ba zai shekara bai zo gida ba." Suhaib ya karkaɗa kujera ya zauna yana sauraron su. Bayan Gwaggo ta samu waje ta zauna, Suhaib ya durƙusa ya gaishe su. Su ma abu na farko da suka fara masa faɗan shi ne, don me ya shekara bai zo gida ba. Suhaib ya ba su haƙuri. Ya san ya yi kuskure, su yafe masa. To fa, tabɗi, rigiji gabji. Buɗar bakin mahaifinsa ke da wuya sai ya ɓallo wa Suhaib wani ɗanyen aiki da ya fesa masa labarin da yake tafe da Zubaida. Baba ya ce, "Da kuka Zubaida ta shigo mana wiwi. A zatonmu ma wani ne ya mutu a Kano. Mahaifiyarka kuwa tuni ta zata kai ne ka yi hatsari, tunda an ce mana ga ka nan zuwa. A gigice muka tare ta muna tambayar ta waye ya mutu. Ta ce ba mutuwa aka yi ba. Bayan mun lallashe ta, ta daina kukan, muka takura mata da tambaya me ya faru. Sai take shaida mana cewar babanta ya ce zai musu aure. Naja'atu tana da saurayin da take so, ita ma Zubaidar tana da saurayi, amma ba ta son shi, kai take so." Suhaib ya yi shiru ya sunkuyar da kai ƙasa, tamkar ruwa ya cinye shi. Ya kasa magana. Gwaggo ta ce, "Banda abin Zubaida, wannan ai ba abin ɗaga hankali ba ne. Tuwo na maina. Na san kai ma za ka fi son hakan, 'yar uwarka, jininka. Mun ce mata ta kwantar da hankalinta, insha Allah ba za ka koma Lagos ba sai da ɗaurin aurenku." Suhaib ya zabura ya miƙe tsaye kamar cinnaka ne ya cije shi. "A'a kai, lafiya kake zabura? Kamar ka yi gamo?" Baba ya tambaye shi. "Allah ya kyauta," Suhaib ya faɗa yayin da ya ɗauki jakarsa ya nufi ɗakinsa da ke zauren ƙofar gida. Ya bar mahaifansa suna kallon kallo. Suhaib kwance yake a kan yaloluwar katifarsa yana tunanin mafita. Kai, babu mafita. Kai, Zubaida ta yi min dabaibayi da sarƙar ƙarfe mai wuyar tsinkawa, wanda haƙori ko wuƙa ba za su iya cizgewa ba. Da dai na tsumma ne, in ji zuciyar Suhaib. Ba na son in auri Zubaida. Ina son ta a matsayi na ƙanwa. Ba na so ta tsinci kanta a matsayin matata, saboda za ta wulaƙanta, za ta sha wuya, Ba za ta samu soyayyata ba. Tamkar gangar jikina za ta aura. Zuciyata da ruhina yana wajen Iman har abada. Kamar na Ramla da Haisam. Suhaib ya faɗa a bayyane. Da daddare, a tsakar gida Suhaib da iyayensa suna cin tuwo suna hira. Baba ya sake tuntuɓar Suhaib da zancen Zubaida. To mai sauraro, bari mu dakata a nan.